أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum, ‘yan uwana musulmi. Ga wani hadisi wanda shi ne ya kamata in bayyana maku shi lokacin da na maku bidiyo na amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Na ɗauko littafin Ihya Ulumuddin don saboda shi ne cikin littafin da ya ba da cikakken bayani akan wannan babi. Sheikh Jauzi shi ma ya yi, to amma nashi abin ba dama. To, ‘yan uwana musulmi, ku fara jin wannan aya ta Allah subhanahu wa ta'ala.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
To, mu ba malamai ne ba, amma zan ce ba shakka babu wata aya a cikin Alƙur'ani wadda ta bayyana halayen musulmi a wannan lokaci wadda ta fi wannan ayar. Sai dai masu son dai tsokana da cewa ai ba haka abin yake ba, akwai waɗansu. Eh, ba shakka akwai su mana. Shin menene Fatihatul Kitab aya 7 da sauran Alƙur'ani? Bari in tambaye ku. To Allah ya ce sa, wannan magana Allah ce, shine Allah ke magana. Sa'a, a, ni ne wannan magana, magana Allah subhanahu wa ta'ala ce. Ya ce sa'asrifu, ba shakka ba da daɗewa ba, ba da jinkirtawa ba, zan cire an ayatiya ladhina yatakabbiruna fil ardi bighairi haqqi. Girman kai ba tare da wani gasgantawa ba, ba tare da dalili ba. Girman kai, ina dalilin girman kanka? Kai ka san yadda aka haife ka. Sa'asrifu, ba da daɗewa ba, kana yi. Dama an baka lokaci daga safe zuwa magariba, daga magariba kuma zuwa fitowar rana, ka tuba. To idan baka yi ba ka shiga uku, shine sa'asrifa. Sa'asrifu. Wa in yara kulli ayatin, ka gana an ce ayati da yawa kenan, ba ɗaya ba. Kamar yadda nake muku wa'azi, shine ayati. Ya ce yarau kullu aya, aya guda ɗaya. Ka gani, kun gani ko? Ya ce kullu aya, kullu. To amma aya ce wadda aka sa kullu, kaga kenan magana ɗaya ta gama komi da komi. Kamar da muka bada abin nan, misalin Fatihatul Kitab da sauran Alƙur'ani. Ihdinas siratal mustaqim, duk sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gairil maghdubi, tarihin Bani Isra'ila. To, ‘yan uwana musulmi, addinin nan ba abin wasa ne ba. La yu'minuna biha, ba a ce bihuma ba, Biha ɗayan nan. ‘Yan uwana musulmi, ce ku ba ku sallar juma'a lokacin da ya kamata. Me yasa kuke har yanzu? Na ce sallar juma'a ta farko manzon Allah bai yi ta ba a Madina. An ce mana sallar da aka fara yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan juma'a ta Madina wadda ya iso ita ce sallar la'asar. Sun ce mana sahabbai da sun yi sallar asuba suna fita bayan gari, wajen gari, don saboda sun ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho. Ba a gwada mana ba cewa sun sallar azhar a wannan juma'a. To wai ku ina dalilin ku? Wannan zuwa na farkon nan ita ce hujja gare mu, don babu wani aiki wanda saba wani aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu shi. Sai dai kuma akan dalili, akan hujja, akan uzuri. Wa in yaraw sabilal rushidi. To menene rushidi? Kuma ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Walaqad atina Ibrahim rushduhu min qabli wa kunna lahu, yadda Allah ya ce kuma. Walaqad atina Ibrahim rushdahu min qablu. To ka kuma kenan rushdu kai amfani da ka ɗauko ayyukan Ibrahim alaihi salam ka fassara wannan kalma da ita. La yastakhuzuhu sabila, ba za su amshi wannan abun ba. Mi Annabi Ibrahim alaihi salam yayi? Ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Baicin ya gina ɗakin Ka'aba, me yayi? Ya ce ma Allah, ka maida ni imam, amma haɗa zuriyata. Allah ya ce ba ta yiwuwa. Alƙawari na bai wuyan azzalumi masu canza abubuwa. Wa in yarau sabilal gayyi, in ya ga hanya wadda take gayya ce ta iskanci, ta menene, bid'a, alfasha da munkar, ya takhuzuhu sabila. Ba shakka ita ce zai bi, ba shakka ita ce zai bi. Zalika bi annahum, don saboda su da kai da limaminka da shugabanka da kowa da kowa gaba ɗaya masallacin da nake gwada muku suna sallah a ɗakin a Makka da Madina duk, bi annahum kadzabu bi ayatina. Exactly, sun ƙaryata ayoyinmu, haddani ciki kaga ce ayatina. To ba kurin ayatihi ba, ayatina. Duk wani mai fiɗin gaskiya to yana cikin ayatina, tunda Allah alƙawarin ba zai baku cikin duhu ba, cikin bata. Zai aiko wani wanda zai gaya muku gaskiya akan lisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma kun kiya. Wa kanu anha gafilin, kun zama gafadallu. Menene gafilin? Rana ala qulubihim ma kanu yakasibun. Rana ita ce ta farko, daga nan sai tuba, sai gafalanci. To yan kwana musulmi, kamar yadda nake ce muku, Allah da ya sauke dai kudu.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
To wannan ita ce kuma ƙarshen gargaɗi. Kai kazzabu bi ayatina, ba kuziba ba, kazzabu. Kazzabu kenan ya ɗauki lokaci, kuziba daban take. Bi ayatina, dukkan abin da aka aiko tun daga Annabi Nuhu alaihi salam ko tun daga Annabi Adam alaihi salam, wa liqa'il akhirah, cewa gaskiya za a tambaye ka, me yasa kaga gaskiya baka bi ta ba? Me yasa kaga ƙarya ka bi ta? Me yasa kaga abubuwan wanda ake yi ba na gaskiya ba akan sunna baka ci ba, baka yadda ba, ka bi? To shine liqa'il akhirah. Habitat a'malahum, duk ayyukansu. Hal yujzauna, shin sai Allah ya tambaya, ma kanu ya amalu. Wannan ya amalu imani kenan.
Imanin ku ya zama na banza. To ku tsaga hadisin da na ce zan gaya muku shi. Daga wane ne wannan hadisi? Ga sunan daga manyan malamai ne, ba za ku ce ba ku san su ba. Na ɗaya dai akwai Urwa. Kun san Urwa? To, ɗan Abdullahi ibn Zubair ne. Kusa Abdullahi ibn Zubair ko? To, kusa Aisha? To, abinda ta ce mana, ta ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cikin wani irin hali, ran shi ya ɓaci, sai ya tashi ya alwala. Da ya alwala sai ya fito waje, sai ta ji shi yana magana. Me ya ce? Ga abin da ta ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akan hujja, kuma cewa shi ba shakka an aiko shi ne ga duka duniya gaba ɗaya. Kamar da ke cewa ku fahimci larabcin nan, kada mu tsaya muna yi ibada kamar yadda aka gaya mana akan taƙilidi, kuma mu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kusan abin da ya ce, ya ce ya ayyuhan nasu, kun ga kenan gaba ɗaya, inna Allah azza wa jalla ya ƙulu marru bil ma'ruf wanhau anil munkar. Marru, ku je ku karanta juz'i na farko na Imam Al-Ghazali da duk wani malami wanda ya yi bayani akan wannan, amma shi shimfiɗar Al-Ghazali ta fi ban mamaki. Ya ce duk abin da ka yi, wannan shi ne magnetic axis, shi ne magnetic field. Idan ba wannan, ba wani abu wanda zai motsi a duniya. Ku tsaya ku bi dokoki, kada ka yi, kada ka yi. To shi ne qabl an tad'uni. Duk lokacin yabon Allah kake yi, kaskanci ne kake yi. To ga abin da kace, ihdina siratal mustaqim qabla an tad'uni, kafin ka je ihdina siratal mustaqim, fala ajibakum, ba zan ji ka ba, ba zan maida maka ba. Da saboda mai Allah subhanahu wataala ya ce maka ya ayyuhal ladina amanu tajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum, idza da'akum lima yuhyikum. Sai Al-Ghazali ya ce idan ba kai ba marru bil ma'ruf wan haw anil munkar, to babu shi kenan. To kaga kenan wannan shine gaskiya. Wata aloni me kuke cewa? Kuna cewa Allah ya kawo waɗansu mutane wai shugabanni, wai waɗanda za ku bi su, ko kuma su waɗannan shugabannin wanda suke jahilai ne, wai kuma lokacin nan ne Allah zai za su kuma makaranta su fahimci addinin musulunci. An ce wani shekara 60, to sun kai shekara 60, ina sauran fahimta addinin musulunci? Ina yake? Ba su sani ba tun da farko. Yaushe za su sani? Yaushe? An tas'aluni fala atikum, ba zan ba ku wannan abin, ba zan ji ku ba. Wannan magana ta riga ta tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ya ce ma Allah kada ya sa gaba da faɗa tsakaninmu, ya ce Allah bai yarda ba. Da saboda ni ba mu marru Bil ma'ruf wa nahyu anil munkar ba mu yi, shi yasa Allah ce bai yadda ba, ya riga ya sani, sabaka ne ai. To amma ai ba da tsoro ne. Shekara 34, gaya mani wanda ya fito yana cewa Allah ka bani wani abu, gaya mani shi bayan hijira shekara 34. Mutane wanda ba su da komi, ba su iso Madina ba sai da gyafto da ‘yan wuƙarsu ko da ‘yan takobinsu, amma suka zo su gagari mutane. Wannan me kuke so ku ‘yan uwana musulmi? Wani irin wa'azi kuke so a maku? Ba zai yadda ba, tunda ya riga ya gama komi da komi, ya ce ga hanyar da za ku bi in kuna so ku ji daɗi. Wala wal watastansaruni, kuna neman nasara daga wuri na in taimake ku da suwa? Da mala'iku, da iska, da tsawa, da rana, mi kuma ya rage kuma da sanyi. To dama wake ba su, wake ba hannun wa waɗannan suke hannuna ko? To ba za su taimake ku ba. Fala ansarkum, ba za su taimake ku ba. To me zan gaya muku wanda ya fi wannan? Wannan hadisi ban yi tsammani ba akwai wani malami, watakila sai Hathimi, wanda ya rubuto wannan hadisi. Gaskiya ban sani ba. Bari in diba in gani na a cikin, ai gashi nan, farkon hadisin daga nan na ɗauke shi. Ban yi tsammani ba Imam Ahmad a cikin shi ya ce ga wanda ya rubuto wannan hadisin. Gaskiya ban sani ba. Da ɗari, ashe 131 ne. 25,131. Bai gaya mana ba wanda ya ruwaito shi. Ba mu sani ba gaskiya fi sabilillahi. Amma ku yi haƙuri, zan scrolling nashi in dawo da 131 in gaya maku. Gashi nan. To ya ce hadith sabaka, ba da nisa, da ɗan nisa daga nan, ba da wani abu dai, ba wanda ya rubuta shi wannan hadisi. Shi sa kuke cikin baƙin ciki, kuke cikin jahilci. To yawa na musulmi, gaskiya babu wani intihai, babu wani wa'azi wanda ya fi wannan. Ba abin da kuke wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya baku umarni, sai kurin surutu. Ina surutu zai kai ku? Assalamu alaikum.